Shekarar 2024. Biyo bayan sanarwar da babban jami'in hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da ke Zaria, Profesa Balarabe Abdullahi, ya bayyana ɗan takara Isa Haruna Ihamo a matsayin wanda ya lashe zaɓen cike gurbi na mazaɓar Zaria ta kewaye a zaɓen da aka gudanar a ranar 16 ga wannan watan. Shugaban hukumar ƙaramar hukuma ta Zaria, Muhammad Jamil Jaga, da Muhammadu Lawal Bola Ige da sabon zababben ɗan majalisar dokokin jihar Kaduna Isa Haruna Ihamu sun bayyana godiyarsu bisa ga irin goyon baya da al'umma suka basu na samun nasarar lashe wannan zaɓe. Sannan kuma gwamnan jihar Kaduna Uba Sani da shugaban majalisar wakilai Dr. Abbas Tajuddin saboda irin goyon bayan da suka basu na lashe wannan zaɓe. Adawa ta PDP.
Kuma muna godiya ta musamman ga shugabanmu, gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, da kuma gidanmu, jagoranmu, Speaker Najeriya Dr. Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, da mai girma Minister of Environment, da sauran jigajigan manyan jam'iyyar APC akan irin goyon baya da gudunmuwa da haɗin kai da suka bamu don samun wannan nasara.
Na farko mun miƙa godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu iko yin zaɓe cikin lafiya a kammala lafiya. Muna ƙara godiya gare shi da ya ba mu iko jam'iyyar mu ta lashe zaɓen nan. Kuma 'yan jam'iyyar APC suka fito kwas da kwas suka wannan jam'iyyar namu. Allah ya saka da alheri shi zaɓaɓɓe, Allah ya ba shi ikon sauke na jawo kanshi. Muna maka fata alheri, kuma na san da aka yi zaɓe lafiya, mu ga za a rantsar shi lafiya, kuma Allah ba shi ikon sauke na jawo kanshi.
Amma na san wannan yana ɗaya daga cikin ranar da na fi kowanne farin ciki a rayuwana. So da wannan ne nake so in miƙa godiya na musamman ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mu wannan ranar kuma.
Ita kuwa jam'iyyar adawa ta PDP ta yi zargin cewar zaɓen cike gurbi da